Ya haɗa wata runduna ta Usama wanda ake ce mata Jaishi Usama, cewa za su tafi su yaƙi Yahudawan Rum su kuma. To a wannan lokaci yanzu ga musulunci bayan manzon Allah ya bar duniya, kuma 'yan ƙauye sun bar musulunci sakamakon wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji. Kuma ga Musailama can shi ma yana ta samun ƙaruwar yawan mutane sakamakon manzon Allah ya bar duniya, waɗanda suka yi ridda suka rinka tafiya suna haɗewa da shi. To a ƙarƙashin wannan al'amari Musailama ya girmama ƙwarai da gaske, ya yi girma sosai, ya girma girman da ya tara runduna ta yaƙi mai yawa. Sai na Abubakar ya tattara runduna ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, wanda ya haɗa runduna har guda 11. A daidai lokacin da kuma ya ce zan aiwatar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan Yahudawa na Rum da manzon Allah ya haɗa runduna ta Usama, ya ce zai tura waɗannan runduna. Sahabbai suka ce ya kamata muna buƙatar sojoji da yawa, saboda ga mutane sun yi ridda da yawa.
Sun yi ridda.
Muna buƙatar sojoji. Amma sai na Bakar ya ce ni ba zan warware tutar da manzon Allah ya naɗa ba. Haka ya tura wannan runduna ta Usama, sannan ya zo ya haɗa runduna ta Khalid bin Walid wadda za a yaƙi Musailamatul Kazzab. An yi yaƙi da Musailama wanda ake ce mishi Gazwatul Yamama, wanda a wannan yaƙi hakika an yi asara ta sahabbai masu yawa, wanda a wannan yaƙi ne har dalilin wannan yaƙi ne aka samu shawara daga bakin sahabbai na rubuta Alƙur'ani, saboda an kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa a wannan yaƙi na Musailamatul Kazzab. Amma dai a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bada nasara a hannun musulmai, inda Wahshiyu ake ruwaito cewa wanda ya kashe Hamza shine wanda ya kashe Musailamatul Kazzab, wani yaƙi da ake ce mishi Gazwatul Yamama, wanda a wannan yaƙi yana da tarihi mai yawa. Tattaro takaitaccen labari akan wannan yaƙi abu ne mai matuƙar wahala in ba mun ɗauko asalin tarihin ba, wanda kuma lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma dai a taƙaice Musailamatul Kazzab ya yi ƙarfi irin wanda ba a samu wani daga cikin masu da'awar annabta ya yi irin wannan ƙarfi ba, wanda ya kashe shi ma bawa ne wanda ya musulunta. Kaga kenan ƙarshen taɓewa a ce bawa ya zo ya kashe ka wanda kake ganin cewa kai ma annabi ne. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Jazakumullahu khairan kamakallah. Za mu tafi a gurguje tunda yanayi na lokaci zuwa ga.